Ƙasar Poland ta ce ba za ta iya ci gaba da baiwa Ukraine makamai ba, a maimakon haka za ta mayar da hankali wajen sake inganta tsaronta. Ƙasar na bijiro da wannan batu ne a daidai lokacin da dangantaka ke daɗa tsami tsakanin ƙasashen biyu, bayan Poland ta yanke hukuncin haramta shigar mata da tsaba daga Ukraine domin kare manomanta.
Increasingly bitter disagreement between Poland and Ukraine.
Wakilin BBC ya ce wannan tsamin dangantaka ya yi tsami ne tun lokacin da Zelensky ya zargin cewa gwamnatin Poland na taimakawa Rasha. Gwamnatin Poland ta yi takaicin kalaman shugaba Zelensky da ke cewa wasu ƙasashe na ƙaryar nuna musu goyon baya. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya sanar da cewa ƙasarsa za ta ɗau nauyin taron sake gina Ukraine a watan Yunin baɗi. A lokacin da yake tsokaci bayan ganawa da shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine a birnin New York, Mr. Scholz ya ce za a gudanar da wannan taro ne a birnin Berlin. A cewarsa, manufar taron ita ce taimakawa tattalin arzikin Ukraine farfadowa da sake inganta ƙasar da gine-ginen da suka lalace. An da ya gudanar da makamancin wannan taro a farkon wannan shekara a birnin London, inda manyan ƙasashen duniya suka tallafa wa Ukraine da sama da dala biliyan 60 domin yaƙar mamayar Rashar. A karon farko, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da takwaransa na Brazil Luiz Inacio Lula da Silva sun gudanar da taron keke da keke a ƙoƙarin kawo sauƙin rashin jituwa tsakanin ƙasashen biyu. Mr. Zelensky da abokan hulɗarsa sun kullaci Mr. Lula da Silva kan kin cewa uffan ko caccakar shugaba Putin kan mamayar Ukraine, da kuma yadda Brazil ke cewa ita ma gwamnatin Kiev akwai nata laifin a rikicin ƙasar. Shugabannin biyu da ke halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York na Amurka sun game da juna a wani hotel da ke birnin. Mr. Lula ya ce ya tattauna da Zelensky kan alfanun maslaha a yaƙin Ukraine. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Yarima Mohammed bin Salman na Saudiya ya ce ƙasarsa na kan gabar daidaita alaƙar diflomasiya da Isra'ila. A wata tattaunawa da kafar talabijin Fox News ta Amurka, Yariman ya ce batun Falasɗinu na da matuƙar muhimmanci wajen daidaitawar su.
For us, the Palestinian issue is very important. Solve that part, reach a place that is
Sannan ya kuma ƙara da cewa a yanzu dai fatansu shine ganin an sassauta rayuwar Falasɗinawa a cikin 'yanci. Ya kuma yi gargaɗin cewa idan har Iran, abokiyar gabar Saudiya da Isra'ila, ta mallaki makamin nukiliya, to ita ma ƙasarsa za ta bi sahu. Kalaman da Yarima Saudiya ya yi sun yi daidai da wanda shugabannin Amurka da Isra'ila suka yi a ranar Laraba. Shugaba Biden da takwaransa na Isra'ila Benjamin Netanyahu sun ce za su yi ƙoƙarin inganta alaƙar diflomasiya tsakanin su. Shugaba Biden ya jaddada goyon bayansa na maslaha ta hanyar samar da ƙasashe biyu kan rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Amurka na ta ƙoƙarin ganin ta kafa tarihi wajen daidaita Saudiya da Isra'ila, ƙasar da ta kasance aminiyarta a Gabas ta Tsakiya. Sai dai masu suka na ganin wannan a matsayin wani salo da Amurka ke son amfani da shi wajen daɗaɗawa kowane ɓangare. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, ɗaya daga cikin manyan ƙawayen Ukraine, Poland, ta sanar da cewa ba za ta sake baiwa ƙasar makamai ba, yayin da dangantakarsu ta diplomasiya ke ƙara tsami akan batun tsabar abinci. Prime Minister Mateusz Morawiecki na Poland ɗin ne ya ce maimakon haka ƙasarsa za ta mayar da hankali wajen samawa kanta ƙarin makamai na zamani. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Dangantaka ta soma tsami a tsakanin waɗannan shaƙiƙan ƙasashe biyu kan batun fitar da tsabar abinci daga Ukraine. Sabanin da ya kai da har a shekaran jiya Talata Poland ta gayyaci jakadan Ukraine ɗin da ke ƙasarta akan kalaman da shugaba Vladimir Zelensky ya yi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban da ya yi kalaman da yake cewa wasu ƙasashe suna ƙaryar nuna goyon bayan Ukraine, kalaman da su yi wa Warsaw daɗi ba, inda ta mayar da martani da cewa Poland ta kasance tare da Ukraine tun farko-farkon mamayar da Rasha ta yi mata. Sai kuma a jiya Laraba, inda Prime Minister Mateusz Morawiecki ya bayyana a talabijin inda yake cewa Poland ba za ta sake baiwa Ukraine makamai ba, maimakon haka za ta mayar da hankali wajen kintsa kanta da makamai na zamani.
Dambarwar safarar tsabar abincin da ta fara ne bayan da Rasha ta mamaye Ukraine ɗin, ta rufe hanyar fitar da abincin ta tekun Bahar Aswad, abin da ya tilasta wa Ukraine ɗin neman wasu hanyoyi na tudu wajen safarar kayan abincin zuwa ƙasashen duniya. Wannan ne ya kai ga tsabar abincin ke karkewa a tsakiyar Tarayyar Turai. A dalilin hakan ne Tarayyar Turai ta yi doka ta wucin gadi ta hana fitar da abincin ta ƙasashe biyar, Bulgaria da Hungary da Poland da Romania da kuma Slovakia, domin kare manoman ƙasashen, waɗanda ke nuna fargabar cewa abincin na Ukraine na karya musu farashi a cikin gida. A ranar 15 ga watan na Satumba ne kuma wa'adin wannan haramci ya ƙare, Tarayyar Turai ta ki sabunta shi, amma kuma ƙasashen Hungary da Slovakia da Poland suka ci gaba da aiwatar da haramcin. Wannan ne ya sa hukumar Tarayyar Turai ta fito fili take cewa ba wata ƙasa mambarta da ke da ikon yin gaban kanta ta yi wani tsari ko bullo da wata manufa ta kasuwanci ga tarayyar.
A gaishe ka, Muhammad Annur Muhammad. To yanzu bara mu je jihar Kano, Najeriya, kan batun siyasa, inda gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ba gudu ba ja da baya sai inda ƙarfin su ya kare game da hukuncin kotun sauraron zaɓen gwamna da aka yi a jiya. Kotun ta yanke hukuncin soke nasarar gwamnan tare da ayyana Nasir Yusuf Gawuna na APC a matsayin wanda ya ci zaɓen da aka yi a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar nan. Abba Gida Gida ya bayyana wa taron manema labarai cewa hukuncin kotun na tattare da kurakurai, da haka sai sun dangana har kotun koli. Ga dai ƙarin bayani da yawa ɗan jarida a birnin Kano.
Wannan hukunci mu muna sane da cewa cike yake da kurakurai kamar yadda lauyoyinmu suka yi mana bayani. Muna so mu yi amfani da wannan dama tabbatarwa da al'ummar wannan jiha cewa wannan hukunci ba zai rage mana gwiwa ba ko ya rage mana karsashi wajen gudanar da ayyukanmu wanda muka saba muke muku ala kulli hal. In Allah ya yarda, kotun ɗaukaka ƙara za ta gyara waɗannan kurakurai da wannan ƙaramar kotu ta yi a wannan shari'a. Kuma ina so na yi amfani da wannan dama don na ƙara kira cewa a ci gaba da harkokin rayuwa da cinikayya da mu'amala cikin lumana da kwanciyar hankali, tare da tabbatar muku cewa kotun ɗaukaka ƙara za ta tabbatar muku gwamnatinku wacce kuka zaɓa a jihar Kano, in Allah ya yarda ba za mu ja da baya ba sai inda ƙarfin mu ya ƙare a wannan lokaci. Muna da dama, muna da wasu wa'adi wanda za mu kai wannan, kamar yadda za mu shigar da wannan ƙara insha Allahu akwai wa'adi. Dan can ma ba a yi mana abin da ya kamata ba, nan ma akwai wa'adi insha Allahu wanda za a je kotu. So da haka kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa, mu kuma mu ci gaba da ayyukan da ya kamata. Allah ya taimaki jihar mu, Allah ya ƙara wa dukkan al'umma lafiya, Allah ya ƙara mana zama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Gwamnan jihar Kano kenan, Abba Kabir Yusuf. To yayin da jam'iyyar NNPP da hukuncin bai wa daɗi ba ke cewa za ta ɗaukaka ƙara, ita kuma APC da ta samu nasara na bayyana farin cikin ta ne. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar ta Kano, shine kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ga kuma abin da ya shaidawa Zaharaddin Lawan.
To, alhamdulillahi, muna gode Allah subhanahu wata'ala da ya bamu wannan nasara, kuma sai mu gode wa hukumar shari'a da suka yi gaskiya kuma suka bi diddigin abubuwan da suka faru a lokacin da aka gudanar da zaɓe, kuma suka duba kuka da muka kai, kuma suka duba kuka na waɗanda suke kirari sun ci zaɓe, amma daga ƙarshensa suka zo suka yi gaskiya suka tabbatar mana da wannan kujera. Sai mu gode Allah subhanahu wata'ala.
Kamar kayi mamaki ne da wannan sakamako haka ko kuwa?
A ban yi mamaki ba saboda abubuwa guda biyu. Na farko dai dama mun san irin abubuwan da suka faru lokacin da aka yi zaɓe. Na biyu kuma al'umma sun yi ta addu'o'i, sun yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da wannan kujera. Saboda haka gani ban yi mamaki ba da wannan kujera ta faɗo hannun mu a yanzu.
Su ɓangaren NNPP suna cewa za su ɗaukaka ƙara, kuna da wata fargaba ne haka kawo yanzu?
A babu fargaba, kuma ɗaukar ƙara ai dama akwai tsari da aka yi akan wannan, kuma dama dimokuraɗiyya kenan, kuma tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama idan ba su yadda ba su ɗaukaka ƙara, sannan mu ko mu je mu sake shiga fage. Ba mu da fargaba ko kaɗan, duk wanda ya dogara da Allah ai ba shi da fargaba, kuma dama duk mai haƙuri yana tare da Allah subhanahu wata'ala. Wannan gwamnatin Allah ya bamu ita a hannu aka fara mulki, to yadda muka ɗauko hanyoyin bunƙasa wato tattalin.
A jihar Kano wannan kambu ba za mu bari wata jiha ta ƙwace mana shi ba.
Dakta Abdullahi Umar Ganduje kenan, tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. To daga batun turka-turkar siyasar jihar Kano, bari mu nufi can Ghana kenan, inda a can kuma asusun lamuni na IMF ke cewa ƙasar a yanzu ita ce tafi kowace ƙasa yawan bashi a duniya daga cikin ƙasashen da suke ƙarƙashin wani shirinta na rage raɗaɗin talauci. Haka zalika, wata cibiyar nazarin tattalin arziki ta Economist Intelligence Unit ta ce ƙasashen Afirka bakwai, ciki har da Ghana, za su yi fama da nauyin biyan bashi da ake banta. Lamarin da zai kai a duk, ko in ce duka kuɗaɗen da za ta samu, kuɗaɗen shigarta na shekarar nan za su karkare ne a biyan bashi.